Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 32. A ranar da suka iso ba su samu tarba mai kyau ba, sai da suka gama cinikin gidan da za su zauna. Bayan sun gama suka ajiye shirgunansu, suka nufi fadar mai martaba Sarkin Isawa. Nan babana Malam Isa, tsohon limamin masallaci, ya fara bayanin dalilin zuwansu, tare da sanar da shi cewa shi ɗin babban malamin addini ne, a can garinsu ma shi ne limami. Take kuwa ‘yan uwansa suka goya masa bayan haka. In taƙaice miki zance dai, aka ɗaura shi kan limancin masallacin da ke hannunsa. Kaf cikin yaran mahaifina babu wanda aka samu jituwa da fahimta tsakaninsu kamar ni nan. Hakan ya sa da mahaifina ya ga na kawo ƙarfina, ya fara ɗaura ni kan wasu abubuwan, tuni na tumbatsa har na wuce shi a wasu fannoni. Ana cikin haka kuma Allah ya ɗauke rayuwarsa. Bayan an gama makoki da komai aka fara watsewa, nan aka buƙaci wanda zai maye gurbin mahaifina. Daga nan kuma komai ya sauya, don ɗan uwan mahaifina ya buƙaci wannan matsayi, sai dai ni nan na fi shi buƙatar hakan, saboda na duba kuma na gano cewa ina da arziki ciki. A ranar da ya fitar da ƙaunarsa ga matsayin, babu tsammani ni ma na nuna nawa so ga matsayin. Duk da cewa ni ne ya kamata na gaji mahaifina, amma wasu sun fi goyon bayan shi ya maye wannan gurbi. Hakan ba ƙaramin fusata ne ya yi ba. Ina da baƙar zuciya dama can sun sani, amma suka mance da hakan suka goyi bayansa. Sosai na fusata, na kuma ƙuduri aniyar yaƙi da duk wani wanda zai kasance shamaki tsakanina da limancin. Na yi niyyar kawar da uban kowa don samun cikar burina. Hakan dai ta kasance. Bari na taƙaice miki maganar. Ni da kaina da kuma siddabaruna na hallaka baffana da ƙannensa biyu da suka goyi bayansa, na kuma kulle bakin kowa daga magana kan mutuwarsu. Har ila yau da nake miki maganar babu wanda ya ƙara furta uffan a kai. Duniyar mamaki da tsoro Hamra da ke sauraron malam ta shiga yayin da ta yi tsit kamar ruwa ya cinye ta. Murmushinsa ya yi wanda ya kasance al'adarsa, sannan ya ce, ya na ga kin nutsu, ko har kin tsorata ne? Zazzare idanuwa Hamra ta yi ba tare da ta iya cewa uffan ba. Wata dariyar ya kuma yi sannan ya ce, tukunna ma dai ki gode wa Allah ina ɗan tausayinki, da na gasa miki aya zazzafa a tafin hannayenki, amma ke kin san me da me na miki? Kai ta jijjiga, bai kuma jira me za ta ce ba ya ci gaba da magana. Na daɗe ina duba a kanki, ina ga tun kina hannun iyayenki. Iyayena? Ta maimaita kalmar cike da maɗaukakin mamaki. Kai ya gyaɗa yana faɗin, ƙwarai kuwa iyayenki, Alhaji Imamuddin Muhammad da mahaifiyarki Hibbatullah Humed. A wannan karon mamaki ne ya cika Hamra banda tsoro, tuni ta ji son sanin yadda za ta sami wasu nata wurin malam ɗin. Murmushi ya yi, ya ce, zan faɗa miki, amma dai sai na sanar da ke irin illar da na miki, ta yadda ko nan gaba in kin rabauta, za ki ke tuna cewa kin yi jarrabawa zazzafa. Kin ganki? A lokacin da na fara sam ba na samun ganin ainihin inda zan same ki. Hakan ya sa na share wasu lokuta, ina duba amma dai shiru. Ba ni da niyyar cutar da ke a da, amma abin da jakin uban riƙonki Malam Sule ɓarawo kuma maciyin dukiyar marainiya ya min, shi ya fusata ni. Inda ba don haka ba, da zan yi amfani da ke ne kaɗai ta wasu hanyoyin don bunƙasa dukiyata da arzikina, ba wai na sa ki cikin tashin hankali ba. Ke amincewarki ma ba don son ranki ba ne, aikina ne ya ci ki. Biyo ni da kika yi nan ma dai dukka aikina ne. Za ki iya tuna ran da na kawo ki? Bai jira amsar ta ba, ya ɗaura da to tun ranar na kafa ki, kamar yadda na kafa sauran matana, Hajjaju, Lantana da Larai. Ke bari ki ji, babu wanda ya san da ku a duniyar nan, hatta yaran da na haifa babu wanda ya san da su, don na kawar da baki da ganin mutane daga gare ku. Baki taɓa tunanin me yasa babu wanda ya taɓa zuwa gidan nan ba tun da kike? To duk aikina ne. Babu wanda ya taɓa shiga ko fita daga nan sai ranar da na karya abun da kaina. Wacce kwaɗayi ya kawo ta inuwa ta kuma kin ga ta tafi, haka kuma za ku bar gidan, za ku bar min yarana har zuwa ran da ni ma zan mutu. Daga nan komai zai karye, ku samu damar iya tona sirrikana. Amma dai a yanzu ko kun yi ba za ku yi nasara ba. Sannan batun basussukan da kika ciyo min na gode. Don yanzu maganar da nake miki na buɗe kamfanin ledoji da jakkuna.
In kin ga dama ki nemi abun da za ki biya, in kin ga dama ki tafi prison, ba ni da damuwa. Na san yanzu kin san wa kika aura, kin kuma san illar da zaɓin tumun dare da kika yi kaina ya haifar miki. Sai an jima. Daga haka ya saka kafa ya fara takawa cike da sassarfa, tana kwala kiransa amma kamar bai ji ba. Hakan ya sa ta dawo ta baje kan katifa tana sakin wani marayan kuka. Daga ƙarshe ta ɗauro alwala ta kai kukanta ga Ubangijinta, har dai bacci ɓarawo ya sace ta. Kiraye-kirayen sallar asuba ya tayar da ita. Bayan ta yi sallah bata jira gari ya waye ba, ta ɗauko takardarta ta fito don nuna wa 'yan uwanta. A tsakar gida ta tarar da su, wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Ƙarasawa ta yi ta gaida su. Bayan an gama gaisuwa ta miƙo musu takarda, a tare suka furta, "Ke ma kin karɓa? Kuma kun karɓa?" Ta amsa musu da tambaya akan tasu. Wani irin tsallen murna suka daka, yayin da farin ciki ya cika zukatansu suka rungume juna. Da yake har lokacin kuma yaran ba kowa ya tashi ba, yasa suka fara shirye-shiryen da tsara yadda za su tafi ɗin. Duk da cewa suna buƙatar tafiya, amma kuma soyayyar yaransu ta tsaya musu a rai. Daga ƙarshe dai Hamra ce ta lallaɓa su da faɗin, "Babu laifi a tafiyarku, ku bar yaran hannun ubansu. Ina ga wannan tafiyar ita za ta kasance maslaha gare mu da kuma su. Idan mun tafi a yanzu, shi ne za mu samu damar neman hanyoyin da za mu kassara aika-aikar malam. Daga nan kun ga yaran za su dawo hannayenku." Shawarar da Hamra ta ba su ta yi matuƙar tasiri. Nan dai suka shiga wanka, daga nan kuma suka shirya. Dama tuntuni Hajjaju ta yi magana da Aminatu, ta sanar da ita komai da yake faruwa, amma hakan bai sa ta ji daɗin tafiyar ba, duk da cewa ita ce maslaha, yayin da lokaci guda tsanar mahaifinta ta ɗarsu a zuciyarta, amma yaya za ta yi? A ranar da suka shirya don tafiya, ranar Alhaji Mamman Isawa ya zo don amsar kuɗinsa da ke wurin Hamra. Abun ya zo musu a bazata, sai dai ita Hamra dama bata cire tsammanin hakan a ranta ba. Hasali ma da tunanin take kwana ta kuma tashi, ta san ko ba daɗe ko ba jima wannan ranar za ta zo. Tare da Hajjaju suka koka al'amarin. Duk da cewa Hajjaju ta tsaya kan cewa ba za ta tafi ba tare da Hamra ba, amma daga ƙarshe Hamra ta yi convincing nata. Nan dai ta musu sallama don bin Alhaji Mamman Isawa police station. Abu dai wasa-wasa ya zama babba, don Alhaji Mamman cewa ya ba zai yarda ba, miliyan 10 ai ba wasa ba ce. Daga ƙarshe aka musu sulhu kan cewa Hamra za ta ke biyan 200,000 kowanne wata na duniya har ta gama biyansa. Da haka ta koma gida zuciyarta cunkushe, tana tunanin a ina za ta ke samun wannan kuɗin kowanne watan duniya. Ta yi kukan, ta yi kukan har ta gaji, tun daga yau ta fara ganin gurbin Hajjaju. Daga ƙarshe dai ita ta rarrashi kanta, ta kuma ƙarfafa wa kanta gwiwar neman aikin da za ta yi. Amma a ina? Aiki ba zai yiwu ba, dole sai da wurin aikin. Isawa ƙauye ne, babu wani wuri da za ta yi aikin da za ta tara wannan kuɗin. Hakan ya sa ta fara tunanin ko ta koma Bauchi wurin Baffa. A'a, ta bawa kanta amsa. Ba zan koma ba. A da can ma da na zama dolensa ai bai yi min ba. Talk less of yanzu da ya riga da ya gama rufe babina. To ina zan je? Ta tambayi kanta. Kanta ta jinjina tare da furta, akwai mafita a bayyane. Zan tafi wata babbar jiha, Kano, Abuja, Lagos, cikinsu zan tafi. Akwai masu kuɗi a wuraren nan. Akwai kuma masana'antu da wuraren aiki. Amma kuma ai ban san kowa ba. Ta tsaya tana tunanin mafita, daga ƙarshe ta fara bubbuɗe jakarta. Kamar wasa sai ga ƙaramar wayarta da malam ya saya mata lokacin yana neman ta, wacce ta ma manta da ita tuntuni. Wata ajiyar zuciya ta sauke tare da saurin danna switch ɗin wayar, sai dai bata kawo ba, ba kuma ta yi mamakin rashin kawowar tata ba. Shekaru nawa ta ɗauka a kashe. Ta yi farin cikin ganin wayar sosai don ji ta yi kamar ta gama biyan kuɗin da ake binta. Daga nan ta ci gaba da birkita kayayyakin nata. Wani abu ne ya faɗo wanda ke naɗe cikin farar A4 paper. Hannunta ta kai don duba menene. A hankali ta ware takardar. Abun da ya bayyana mata ya sa ta murmusa tare da faɗin, "Alhamdulillah, with this certificate, I can easily get employed." Nan ta kai WAEC scratch card ɗin bakinta ta sumace shi. Tabbas Allah baya bacci, kuma yana sane da kowanne bawa. Taimako da jinƙansa ga bayinsa ba mai ƙarewa ba ne. Da farko Hamra ta sare ga samun ingantacciyar rayuwa, amma sai gashi kwatsam ƙwarin gwiwa ya zo mata. Nan take ta fara shirya abubuwan da za ta ɗauka. Da yake kayayyakinta duk sun ji jiki, jin jikin ma kuma irin na sosai, ya sa ta ɗebi masu ɗan dama-dama ta saka cikin school bag ɗinta, sannan ta saka abubuwanta masu amfani, tana zubar da ƙwallar tausayawa kanta. Rayuwar da bata taɓa tunaninta ba ko da a mafarki, gashi ita ke bibiyarta. Wanka ta yi, daga nan ta fito tana shafa mai.
Sallama aka ƙwala. To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.